Allah ka kama waɗannan mutane da irin kamun da kake wa azzaluman farko da na ƙarshe, ya Allah. Allah, ba mu yarda ba, ba mu yafe ba. Allah, duk wanda aka kashe mana, Allah ka ɗauka mana fansa a gurin wanda suka yi sakaci wajen kashe shi. Wannan bawan Allah, iyalansa da suka ga abin yana nema ya zama wani iri na yaudara, suka haɗa kai suka ce su haɗa wannan kuɗin tunda an sassauto zuwa miliyan 60 ko kaza ko kaza. Wannan sai da gidanka, wannan sai da motarka, wannan sai da kaza ɗinka, ku zo mu haɗa mu je mu karɓo babanmu. Gwamnati ta ce musu ku dakata, za mu karɓo shi, ku bari. Wannan da ruwaya ingantacciya daga ɗan da ya haifa, ɗaya daga cikin 'ya'yan cikin shi yake faɗin wannan magana. Ya ce suka hana mu mu je mu karɓo ubanmu, mu ba da kuɗi a karɓe shi, suka ce za su karɓa mana shi. Ya ce amma daga ƙarshe suka gagara zuwa su kai kuɗin su karɓo shi, suka kashe shi. Wannan mutumin an ɗora bidiyonsa yana roƙo ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Sokoto da sauran waɗanda su kabinan na gwamnati da su yi wa Allah, su yi wa girman addinin Allah, su ceto rayuwarsa daga hannun waɗannan mutane. Amma ba a yi ba. Sai yanzu ne sojoji suke cewa sun ɗauki mataki, za su yi bincike akan kisan da aka yi wa sarkin Gobir. Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafiluna. Yanzu kenan, bayan abin da zai faru ya faru, bayan mai faruwa ta faru, kullum sai abu ya faru ne sannan za ku yi harbati na ƙarya, ku yi harbati na ƙarya cewa za ku ɗau mataki, kuma ba zai hana gobe a sake kama wani a je a kashe ba. Ya Allah, muna kai kanmu zuwa ga waɗannan mutane. Mutane ne ƴan uwanmu, suna da ƙafa, muna da ƙafa, kawai dama suka samu a kanmu irin wata mu ba mu da ita, suka kifu akan rayukanmu da jinananmu da iyalanmu da dukiyarmu. Allahumma alaika bihim, Allahumma khuzhum bi akhdha azizin muqtadir. Allah, ka kama waɗannan mutane da irin kamun da kake wa azzaluman farko da na ƙarshe, ya Allah. Allah, ba mu yarda ba, ba mu yafe ba. Allah, duk wanda aka kashe mana, Allah ka ɗauka mana fansa a gurin wanda suka yi sakaci wajen kashe shi. Mutane suna cikin yunwa, suna cikin fatara, suna cikin kunci da talauci. Wannan duk bai isa ba. Hanyoyi ka bi in kai tafiya ranka sai ya ɓaci, jikinka in ka dawo ko da baka shan ƙwaya, wallahi in ka dawo daga tafiyar da ta kai awa 5 a ƙasar nan sai ka nemi magani ka sha, saboda yadda hanyar za ta yi raga-raga da ƙafafunka, ta yi raga-raga da gaɓoɓin jikinka, saboda tsabar lalacewar hanyoyinmu. Amma su haka za su tashi shu su sauka, shu su dawo, ba abin da ya dame su da ku. An ba da kwangila sun kwashe kuɗin, an sake ba da kwangila sun kwashe kuɗin. Akwai hanyoyin da tun zamanin Abacha ake ba da kwangilolinsu ila yaumina haza. Tun zamanin Abacha ake ba da kwangilolin a yi su, har rana mai kamata yau ɗin nan ba a daina ba da kwangilolin suna kwashewa ba. Ya Allah, duk wanda ya kwashe mana dukiya in ba mai shiriwa ba ne, Allah ka kwashe masa albarka, ya Allah. Duk wanda ya kwashe mana arzikin ƙasa, ya hana mu walwala, ya hana mu jin daɗi, Allah ka kwashe musu albarka, ya Allah. Wannan shine irin kalar rayuwar da ɗan Najeriya yake ciki. Bawan Allah aka zo aka kashe shi ba tare da haƙƙi ba. Abin takaici, kuɗin da suka nema an kai musu, amma Allah sun ƙi su ba da gawar shi. In dai ba jiya da daddare zuwa yau da safe suka ba da gawar ba, har yanzu ba su ba da gawar ba. Abinda wasu kafafen yaɗa bayanai na zamani suka ɗora, kamar yadda na gani a manya-manyan tashoshi na ainihin wato labaru, sun bayyana cewa sun ma binne shi.
Uwana musulmi, babu shakka duk da waɗannan ayoyi masu yawa wanda suke mana gargaɗi, suke tsoratar da mu, suke firgitar da mu, suke razana mu saboda girman haramcin zubar da jinin musulmi gaba ɗaya, to muna nuna alhini da baƙin ciki da ta'aziyyanmu ga uba da aka rasa shi. Mu yi ta ganin shi a kafan yaɗa zumunta kwana da kwanaki yana roƙo a kawo masa gudunmawa. Shine mai martaba Sarkin Gobir, wanda aka ce sabon garin, sabon birnin Gobir, Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda kuma har ya kai ga kashe shi. Allah ji kanshi ya yafe masa, Allah ya karɓi shahadarsa. Manzo Allah ya ce wanda aka kashe shi saboda mutuncin shi, shi ya yi shahada. Wanda aka kashe shi saboda dukiyan shi, ya yi shahada. Wanda aka kashe shi saboda addininsa, ya yi shahada. Allah Ubangiji ya karɓi shahadarsa, Allah gafarta masa, Allah haskaka masa, Allah kyauta makwancinsa. Kurakuran da ya a rayuwarsa, Allah Ubangiji ya sa gaba ɗaya ya koma kan waɗanda suka yi kisan. Allah ninninka masa ayyukansa na alkhairi. Allah ya goge masa, ya yafe masa, ya share masa, ya wanke masa kurakuransa da zunubansa. Allah bawa al'umman musulmi gaba ɗaya na duniya haƙurin rashinsa, saboda musulmi da musulmi jiki ɗaya ne, jiki ɗaya ne. Yanzu yatsanka ne aka sare a nan, dole ka ji raɗaɗi. Babu shakka ido mai zub da hawaye ne, zuciya mai baƙin ciki ne, amma ba za mu taɓa faɗan abin da ba zai yarda da Allah ba. Daga Allah yake, ya koma ma Allahnsa, mu ma daga Allah muke, masu koma ma Allah ne. Allah haɗa mu a cikin firdausin a'ala. Waɗannan mutanen da duk waɗanda suka kitsa, Allah ya hana su jin daɗi a duk inda suke a rayuwarsu ta duniya da ta gobe kiyama. Allah wargaza al'amarinsu. Allah ya yanke ma wannan jihohi tamu ta arewa wannan kansar da take cin jikin al'umman arewa. Allah ya warkar da wannan kansar. Allah ya ɗebe mana ita. Allah ya yaye mana ita. Allah ya gama da su. Ya mujriyas sahabi wa ya munzilal kitabi ya wa hazimal ahzabi, Allahumma hzumhum, Allahumma hzumhum, Allahumma hzumhum, Allahumma dammirhum tadmiran shadida. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الظالمين، وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين، وأنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المعتدين. Duk wanda yake da hannu, duk inda yake, ya Allah ka hana shi natsuwa da jin daɗi, ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin. Irin waɗannan mutanen, duk da waɗannan ayoyin masu yawa da muka karanta da hadisai masu yawa, ta ya za a yi wai musulmi ya sanya jinin al'umman musulmi shine jini mafi sauƙi a rayuwa? Ta ya za a yi ya sanya zubar da rayukan al'umma shine abu mafi sauƙi a rayuwansa? Ta ya za a yi musulmi ya ɗauki mutuncin ‘yan uwansa musulmi shine mafi sauƙin ketawa? Ta ya za a yi musulmi ya ɗauki rugurguza garuruwa da al'umma shine abin rayuwansa? ‘Ya'ya nawa aka mai da su marayu? Mata nawa ne aka raba su da mazaje? Garuruwa nawa ne suka zamanto kufai? Gonaki nawa ne aka bar su? Dabbobi nawa ne aka gama da su? Al'umma nawa ne aka hana bacci, aka sanya musu firgici, aka sanya ma waɗansu taɓuwa da zautuwa? Al'umma nawa ne? Shin irin waɗannan mutanen da suke rayuwa a irin wannan rayuwan, khairul bariyati ne ko sharrul bariyati? Babu shakka, ula'ika hum sharrul bariya, ula'ika hum sharrul bariya. Allahumma ula'ika hum sharrul bariya. Allahumma kfina sharrahum,